Yanzu al'ummar jihar Zamfara, 'yan kasuwa ba jari, 'yan kasuwa ba jari. Kana iya zuwa shago ya yi nawa, amma babu jari, amma an san yadda za a biyo ka a kawo ma takardar raba. Ai jam'iyyar SDP akwai alamar nasarori cikinta masu yawa, saboda kusan yawanci duk wanda zaka gani cikinta zaka cimma cancantacce ne, wanda ya cancanta, mai taimako akan al'umma. Yanzu kaga Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus Zamfara, taimakon da yake yi, akwai lokacin da mu yara ne din muka yi kamar mai kuka. Ya ce wallahi taimako bai sa arziki ya ƙare. Gaba ɗaya ya sadaukar da dukiyar shi da rayuwar shi akan al'umma.
Yanzu misali zaɓen 2027 a matakin shugaban ƙasa, da kai da mutanen ka, wa kake ba su shawara ku zaɓa?
Su diba cancanta, su diba cancanta.
Kai wa kake ganin ya cancanta da ya kamata a ce an zaɓe shi cikin waɗannan manyan
Yanzu ina nan ina ta rubutu cikin hand out ina na constitution ina, a matsayina na sarkin yaƙin Mai Bulawus, ina diba wane ne ya cancanta, wane ne ya sadaukar da rayuwar shi akan al'umma, wane ne. Sunana Alhaji Abdullahi, wanda an ka fi sani da sarkin yaƙin Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus, ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara 2027 insha Allah, hadimin 'yan gudun hijira na Najeriya baki.
Dan wace jam'iyya ne kai?
Jam'iyyar SDP.
Yaya kake ganin kamun ludayin siyasar jam'iyyar SDP a zaɓen 2027 da ke tafe?
Ai jam'iyyar SDP akwai alamar nasarori cikinta masu yawa, saboda kusan yawanci duk wanda zaka gani cikinta zaka cimma cancantacce ne, wanda ya cancanta, mai taimako akan al'umma. Ka san yanzu wake da shinkafa, yanzu nagarta aka dibawa, cancanta aka bida, ba jam'iyya ba. Yanzu an kai wani system, zaɓen da za a yi 2027 insha Allah ba a taɓa zaɓe wanda za a yi zaɓen wake da shinkafa ba iri, saboda ba jam'iyya aka yi ba, cancanta aka yi. Wane ne a cikin wannan jam'iyyar? Wane ne? Wani taimako ya ma al'umma? Wani sadaukar da rayuwar shi ya kai akan al'umma? Wani tallafi ya kama al'umma? Za a yi wake da shinkafa saboda yanzu ita jam'iyya ba jam'iyya aka yi ba, an wuce wannan babin, saboda al'ummar Najeriya baki ɗaya sun waye. Ba jam'iyya aka yi ba, wane ne a cikin wannan jam'iyyar? Wani taimako ne ya kama al'umma wanda har ya hito ya ce yana son ya takarar gwamna? Yanzu kaga Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus Zamfara, taimakon da yake yi, akwai lokacin da mu yara ne din muka yi kamar mai kuka. Ya ce wallahi taimako bai sa arziki ya ƙare. Gaba ɗaya ya sadaukar da dukiyar shi da rayuwar shi akan al'umma, saboda al'umma na hito sun ka kawo mai dan Allah, sun kai ta roƙo na ya hito takarar gwamnan jihar Zamfara, saboda Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus ɗan kasuwa ne. Duba da wannan taimakon da ya kama al'umma, al'umma na biɗe shi, ya ce sai ya yi shawara, sun yi maya ta nawa har ya aminta da ya yarda da zai yi takarar gwamnan jihar Zamfara. Ai yanzu cancanta aka yi. Yanzu akwai mutum bakwai zuwa takwas wanda zan ma misali kusan ƙarshen hirar mu, don yanzu haka 'yan gudun hijira na can Najeriya na sun hi su 500, tallafi za a ba su. Duk da lokaci ba zai bar mu ba in gayi ma dalilin da na ce wake da shinkafa. Kai yanzu an waye, an ci gaba. Wake da shinkafa akai, wake da shinkafa za a yi. Wane ne a cikin wannan jam'iyyar? Ai yanzu kamar a matsayina na hadimin 'yan gudun hijira na Najeriya baki ɗaya, mun kai tallafi Jigawa, mun ga masu taimako Jigawa, mun kai tallafi Kano, mun ga masu taimako Kano. Zamfara muna shiga lungu da saƙo muna taimakon al'umma, kuma duk mai taimako mun sani. Ai ba a cewa ɗan jam'iyyar SDP ɗai misali ya cancanta. Na ce ma an ban magana akan jam'iyyar SDP. Yanzu haka a jajircewa, yanzu haka akwai akan jajircewa da wasu na yi cikin jam'iyyar SDP. Yanzu haka akwai wani award da a matsayina na ƙungiyar Ɗan Chadi Foundation, ƙungiya ce wadda tun kafin Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus ya hito gwamnan jihar Zamfara take, dan ta kai shekara 4 zuwa 5 tana taimakon al'umma lungu da saƙo. Kuma ni a ciyaman ɗinta, kuma ni a sarkin yaƙin Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus.
Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus tun kafin ya hito takarar gwamnan jihar Zamfara yaka tallafa ma wagga ƙungiya ta Ɗan Caji Foundation. Shi da sa da ya hito takarar gwamnan jihar Zamfara muka ga ya kamata mu zo mu mara mai baya saboda ya lashe zaɓen 2027 insha Allah. Ko da man Hausa suna cewa Juma'a mai kyau tun daga Laraba aka gane. Wanda ya sadaukar da dukiyar shi da rayuwar shi akan al'umma. Ya sadaukar da dukiyar shi akan al'umma. To ina da al'umma sun roƙe shi hito takarar gwamnan jihar Zamfara. Ba zan zaɓi Dauda Lawal ba. Ba zan zaɓi Dauda Lawal ba. Ba zan zaɓe shi ba. Ai lokacin da muna cikin wa'inda in baka yi Dauda ba sai mun ce ma kai kahiri. Mun shiga lungu da saƙo, akwai hotuna. Mun tallata Dauda Lawal. Amma salon gwamnatin ce ni ga bata min ba, shi na sa ni barta. Salon gwamnatin bata min ba. Yanzu al'ummar jihar Zamfara, 'yan kasuwa ba jari, 'yan kasuwa ba jari. Kana iya zuwa shago ya yi nawa, amma babu jari, amma an san yadda za a biyo ka a kawo ma takardar raba. To mu turu in Allah ya ba mu gwamnatin jihar Zamfara, turu yadda za mu zo mu anshi rabanu, turu yadda za mu zo mu taimaki al'umma. In an so a taimaki al'umma, an san yadda za a isko su a taimake su. Mun sadaukar da dukiyarmu da ƙarfinmu da mutanenmu akan gwamna Dauda Lawal. Mun yi gwagwarmaya 100% saboda akan talakawa mu. Wallahi ɗan jarida, in kawo mutum ɗawisu har in mutu. In dan kaina nake ba zan shiga siyasa ba. Amma muna son mu samu wani amenity wanda za mu iya ƙara taimakon al'umma. Yanzu zan ma misali da Bello Muhammad Matawalle. Duk da lokaci bai yi
Dama tambayar da na so in maka kenan ce, ka ce za ku yi wake da shinkafa, kana nufin za ku zaɓa daga SDP da PDP da APC da duk sauran jam'iyyun da suka tsaya takara. Na kusa kusa, waɗanne 'yan takara ne kake ganin cewa za ka iya ba su ƙuri'unka a 2027 kuma ka sanya mutanen su zaɓe su a 2027 a sauran jam'iyyu waɗanda ba SDP ba?
Ai yanzu ni ko SDP jihar Zamfara, ai kaga akwai kwamishino, wai akwai sanatota, akwai 'yan majalisu. Amma ina nan ina diba wane ne ya cancanta, wane ne ya taimaki al'umma. Yanzu kaga duk Najeriya ba a taɓa gwamnatin da an ka taimaki talaka jihar Zamfara ba irin gwamnatin Bello Muhammad Matawalle. Ba a taɓa gwamnatin da an ka taimaki talaka ba, ba a taɓa ba Najeriya ma baki ɗaya. Saboda ya taimaki al'umma, ya ba su ƙafa, wasu sun yi karatu, wasu sun buɗe shaguna, wasu sun yi aure, wasu sun sayi nafe-nafe, wasu sun sayi motoci. To ni akan al'umma nake. Muna shiga lungu da saƙo, muna cimma taimako ne na shiga lungu da saƙo. Yanzu kamar sarauniyar Jigawa, lu'ulu'un Jigawa, Daktar Jigawa, Dakta Halima. Muna shiga mu kai tallafi lungu da saƙo. Dakta Ambassador Halima ta raba mashin Jigawa ya hi 100, ta raba nafe ya hi 100, ta rabar da tela ta hi 100, ta taimaki 'yan kasuwa. Taimakon da take ko gwamna mai ci iyaka ke. Shi da sa kuma muna taya al'ummar Jigawa jaje. Duba da ba a tsayar da Dakta Halima ba. Shi da sa ni ƙara tabbatar ma da wake da shinkafa. Ai ko Zamfara cancanta Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus zai sa mun ka kasa mun ka tsare. Muna tallata shi lungu da saƙo. Yanzu kamar Kano, mun shiga wurare masu yawa wurin kai tallafi na 'yan gudun hijira na mutane da dama. Ba a taɓa wanda ya taimaki mutane cikin Kano ba irin Kwankwaso. Ya taimaki al'umma da dama. Ya taimaki al'umma da dama. Shi da sa ni ce ma yanzu an wuce fati, cancanta ake, saboda mu akan talakawa muke, akan al'umma muke.
Yanzu misali zaɓen 2027 a matakin shugaban ƙasa, da kai da mutanen ka wa kake ba su shawara ku zaɓa?
Su diba cancanta. Su diba cancanta.
Kai wa kake ganin ya cancanta da ya kamata a ce an zaɓe shi cikin waɗannan manyan
Yanzu ina nan ina ta rubutu cikin hand out ina na constitution ina a matsayina na sarkin yaƙin Mai Bulawus, ina diba wane ne ya cancanta, wane ne ya sadaukar da rayuwar shi akan al'umma, wane ne, wane ne Mu akan al'umma muka yi, ba fati muka yi ba. Ba akan al'umma muka. Yanzu in ka je Zamfara, akwai wata nana sunanta da Lubuna Baba Gusa. Sarauniya. Ta taimaki al'umma da dama, kuma sanata ce ta hito. Zamfara State. Ta raba motoci ba su da iyaka. Ta raba mashina ba su da iyaka. Ta raba kuɗaɗe ba su da iyaka. Sai dai mu ce Allah ka saka mata da alheri. Yanzu ga yanzu ɗan Fulani yaron Matawalle. Allah ka saka mashi da alheri. Yanzu ga ɗan amana, ɗan amanar ƙasa Hausa. Ya raba mashina, ya raba motoci, ya raba kuɗaɗe, amma ƙarshe ba ma shi an ka tsayar ba. Don wanda aka tsaya ko yaro na yana kare shi. Saboda bai da unhwani, bai taimaki al'umma ba. Ɗan amana ya sadaukar da dukiyar shi da rayuwar shi. Shi na sa ni ce maka wake da shinkafa za a yi. Yanzu ina Zannan Bungudu. Muna shiga lungu da saƙo, yana taimakon al'umma, ya sadaukar da dukiyar shi akan al'umma, ya sadaukar da rayuwar shi akan al'umma. Zannan Bungudu. Allah ka saka mashi da alheri. Shi na sa ni ce ma wake da shinkafa za a yi. 2027 Zamfara ta mai bulawun 12 daidai an gama zaɓe. Kuma ɗan takarar shugaban ƙasa muna nan muna diba wane ne ya cancanta. Kuma in an ka baka taliya da makaroni za ka ci ubanka wallahi. Wallahi. Yanzu haka ina ƙara tabbatar maka duk waɗanda ka ji na zayyano ma, Lubuna Baba Gusau, ɗan amana ƙasa Hausa, Zannan Bungudu da Tahlima Lu'ul'un Jigawa. Yanzu haka akwai award ɗin da zan karrama su da shi, saboda ina so in gani ma al'ummar Najeriya talaka kai ne ya waye. Za mu taimaki al'umma kuma za mu ba su award saboda suna rage mana aiki a matsayina na shugaba na 'yan gudun hijira na Najeriya baki ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.